لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك.
Wallahi ba dan yabo ba shi da daɗi ba, da sai in ce maka na san a banan nan an yi aikin haji, wa'yansu mutane suka zama tare da wa'yansu malamai. Wallahi malam, abin sha'awa, wani ya yi aikin haji ya ce ya fi 10, amma bai taɓa yin mai saukin irin wannan ba. Ka san me dalili? Saboda malami abin da yake yi da ya wahalar da kansa, yanzu malam ya nuna masa wannan ba wai shari'a ce ce dole ya kai wannan gudun ba. Yanzu an je ana ɗawafi da turereniya, ya sai suka koma can gefe suna tafiyarsa a hankali ba tare da ta da hankali ba. Sun gama yin ɗawafin kewayawa bakwai, bai jigata ba, bai gaji ba, sai santi yake yana, wallahi ban taɓa yin ɗawafi mai sauƙin wannan ba.
Da gashi yayi gudu ya takura mu.
Ya yi gudu ya taka wani. Ai algafata malam, ba wai turereniya ba, wallahi da yawa sai mutum ya yi targaɗe, saboda wani zai taka ko ka taka wani. Wani abin da yake ba Akar makalla, wannan shine zan faɗa wallahi.
karo da matan wasu.
Kawai sai dai ka ji ɗan adam a jikin mace kamar ne ta ko ta manne ka, wata ta bugo ka ta baya, wanda haka Allah yi mace daban da namiji. Ko yaya mace ta taba ka sai ka ji ba daɗi, tsikar jikinka ta tashi. Duk abin da bai kamata a yi ba ne ba dukkanin wannan.
Gaggawan ke jawo.
Wallahi duk jahilci ne ma ni nake cewa, inda ilimi duk ba haka za ta yi ba. Shekarun baya can idan ana ɗawafi, early 90s da 80s, idan ana ɗawafi za a ga akwai malaman su a can suna fitar da mata daga cikin maza, alharim harim gidam hina hai, suna musu faɗa ku koma. Akwai lokacin da na sani har wani ɗan kewaye ake yi, iya wannan kewayen mata ne, iya wannan kewayen maza ne. Duk da shi ma tafiyar mace da namiji akwai maslaha, in mutum da mahaifiyarsa ne ko da yarsa ne ko da kanwarsa ne misali, dan kar ta ɓata, dan kada ta ruɗe, wannan ya zama kuna tare, ai yana da kyau. Amma dai da so samu ne a ce duk lokacin da kaga ayarin wani namiji da mata, to kai ka dan koma gefe, ba tare ka cusa cikin su ba. Haka su ma matan in sun ga cewa ga ayarin maza, su ma su dan ja baya ba tare sun cusa ba. Amma wani lokacin zai ga wata ta same ku ku uku kuna tafiya, sai ta keta tsakanin ku, wallahi tun kuɗa ku za ta yi, saboda tana jin tana da ƙarfi. Duk a to ai akaram kallah, ba wannan zaka kula da shi ba. Wurin fa abin nan sumbantar Hajar al-Aswad, baka ganin mata a gurin ana kokowa da su? Ba wannan yafi komi ma muni ba. Mutum a ce ya je Hajar al-Aswad, mace kaga ta cire gashin ta ya fito fili, ta yi kunzugu, saboda wai wannan ne ladan, wannan ne za ta yi. Wallahi wanda ya nuna Hajar al-Aswad daga nesa ya fi ta lada sau 1000, saboda Allah bai taɓa bambanta wanda ya taɓa ba da wanda ya sumbanta da wanda ya nuna ba, a lada ba su da bambanci. Saboda haka kuskure. Ita kuma ta kwashi zunubi ko ya kwashi zunubi. Da haka ina jan hankalin alhazai cewa aikin nan na nutsuwa ne, aikin nan na yi a wato a sauƙin rai ne, ba a zafin rai ba. Shi dama yana daga cikin abin da yake sa mutum faɗa, da ka yunkuro da faɗa da gaggawa, to dole za ka yi faɗa. Yanda ƙarfin jikinka yake, yanda tashin zuciyarka yake. Saboda ai shi action yana tasowa ne daga zuci, amma duk yanda ka nutsu, yanda kuma zuciyarka ma ta nutsu. So duk wanda yake so ya aikin haji bai yi faɗa ba, bai zagi, wallahi ya fara yi a natse. Wallahi tun daga gurin harama, in dai za ka yi a natse, daga ranar za ga Allah ya dawo da kai baka ta ba tare da hankalinka ya tashi ko ka yi faɗa ko ranka ya ɓaci ba. Wala ka ji ka a nutse, kana mota a nutse, kana Mina a nutse, kana kaza, sai ka ga kai ne a rumfa idan ana hayaniya, ka san kalmar da zaka faɗa, kai Allah ya kimsa maka abin da zaka faɗa a samu nutsuwa. Amma idan babu nutsuwa, to shikenan sai ka ga faɗa. Shi yasa in ka je ka inda jahilci yayi yawa, sai ga banda zage-zage da faɗace-faɗace da gaba da waye, ba abin da ake yi. Allah ka tsare mu.
Na ga wannan gaskiya, Allah zai kiyaye.
To amin, amin. Kaga wannan kai da idan ka ma ka ce ka gani.
Abu ba daɗi faɗa ma.
To ai abin akarmakallahu, abin da ya jawo tun daga farawa, mu masu karantarwa, ba dan ina ganin cewa ni malami ba ne, Amma dai mu masu karantarwa muna da namu kusakuran. A matsayin malami mai karantar da aikin haji, galibi waɗanda suke yi ɗin nan sun taɓa yi. Ya kamata a ce kuma ga abin da suka karanta, ga aikin sun yi shi. Farkon abin da ya kamata a yi a bita, na je bita banan nan, na yantar da group ɗin alhazai sun taru, sai in ce ni duk abin da zan gaya muku shine nutsuwa. Wato da na yi wannan zancen da bai wuce minti 20 ba, sai har malaman suke ce ta mu wannan ka ba mu karatu, duk mun manta da wannan karatu. Mu tunanin mu ya za a yi kawai mu a yi aiki, mu faɗa aiki daidai ne. To ai farkon abin da yake sa aikin ya zama daidai nutsuwa ce.
Wannan gaskiya.
Farkon abin da yake rusa aikin gaggawa ce, jin cewa sai na yi. Yanzu wani ya zo ana koyar da abin nan, ana koyar da ɗawafi, shi fa malamin fa har da yin tap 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 tap. Ba buƙatar yanzu ka gaya wa mutane wannan, sai ka ce a da sassarfa ake yi saboda akwai ƙarancin mutane, amma yanzu in ka zagaya haka ma sai ka nuna zagayawar a hankali. Ba hikima yanzu ka gaya wa mutane wannan gudun.
Gaskiya ne.
Kana ana faɗan gudu ne, ana faɗan gudu ne akramakallahu, saboda shi ne asali dan musulmi isan wannan labarin haka yake, amma ba dan yanzu ya aikata wannan ba.
Haka yake a da.
Wala yanzu ko umara ka je ba lokacin hajji ba, in ka ce za ka yi wannan gudun sai ka cutar da mutane.
Ai ko yau ɗin nan, ko yanzu nan.
Ko yanzu nan za ka yi, sai ka cutar da mutane. Ba wata hikima. Kuma an gaya mana cewa ai kafirai ne suke so su ga ƙarfin musulmi, lafiya da rashin lafiyarsu. Manzan Allah sallama da yake wahayi ne yake zuwa masa, ya gaya wa musulmi cewa ku fitar da kafaɗarku ta dama a ga ƙwanjinku, ku kaɗa da ɗan sassarfa a ji ƙarfinku. To yanzu ina kafirin?
Babu, duk mu ne.
Waye zai gani?
Babu.
Amma idan gurin da fili, sai a ce a aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kowanne yana da hikima.
Haka ne.
Sai a ce a yi. Amma tun da har manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Sayyidina Umar cewa kana da ƙarfi, falatu zahimun nasa, kar ka rinka kutsa ma mutane. Wannan ya nuna cewa gaskiya babu buƙatar wannan turereniyar. Da duk musulmin duniya a natsa za mu je mu soma, a natsa za mu yi ɗawafi, a natsa wallahi da ba mai iya taɓa wani, ba wanda zai ɓata wani rai. Amma wani lokaci akan kallahu za ga mutane a group, yan gari ɗaya, yan local government ɗaya, da uniform iri ɗaya a jikinsu, amma sun kace mai da faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda babu nutsuwa.
Haka makalla, yanzu muna nan an gama dawafin ifada.
An gama ɗawaful ifada? A ba gama ba.
To.
Ai masu rauni ne suka zo suka yi.
Masu rauni ne suka zo.
Eh, amma masu ƙarfin ba su ƙaraso ba. Nace su sun gama za su tafi, yauwa, su sun gama za su tafi, masu rauni kuma suna ƙarasowa, masu ƙarfi kuma suna ƙarasowa. To lokacin da masu ƙarfi su ma suka zo, haka su ma za su yi nasu. Kuma galibi ma wani lokaci kuna gurin sai ka ga har an yi sallar idi da kai a gurin, saboda ana sallar idi a gurin. Na sha yin sallar idi a gurin, na zo na gama dawafi, kai ga liman ya zo a bannan yin sallar idi, shikenan sai ka bi idi. Kaga wata ribar kafa ita kuma, duk da ba wanda ya dora maka cewa kai sai ka yi sallar idi, amma dai aiki ne na alkhairi. Kuma watakila ma ka taɓa ganin idin da aka yi a can, saboda ai mutane da yawa musamman ake yin idi a ƙasar ba, Saboda ba a zuwa da wuri.
Ba a zuwa da wuri.
To wannan za ka yi in ka yi, idan mai ifradi ne wannan na gama da shi. Idan mai tamattu'i ne, shi mai tamattu'i duk abin da i na baya na umara kawai yana da alaƙa da haɗuwar aikin haji ne, amma ba haɗuwar cewa wani abu ya ɗauke wani aiki ba. Shi dole sai ya yi ɗawafi, in mai tamattu'i ne sai ya yi ɗawafi, sannan yi wannan sallar nafilar, sannan ije isha Zamzam, sannan ya tafi wajen sa'ayi ya yi sa'ayi. Sa'ayi dama mun faɗe shi a baya. To shi sai ya yi haka, wannan mai tamattu'i kenan. Sai kuma ya yi aski, sai ya sake aski, wancan askin da ya yi askin umara, wannan kuma da ya yi askin hajji. Idan mai kirani ne, da mai kirani da mai ifradi aikinsu yana zama iri ɗaya a galibin lokuta. Daga cikin lokacin da aikinsu yake zama ɗaya shine cewa idan mai tamattu, mai kirani ya zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, to wancan sa'ayin hajjin shi ma ya isar masa. Shi ma in ya zo ya sake yin ɗawafi yanzu, ba sai ya sake yin ɗawafin Abin nan ba sai ya sake yin sa'ayin hajji ba, saboda baya yin sa'ayi biyu. Shi ma mai kirani ƙwaya ɗaya yake yi. To tun da yayi a lokacin da yayi abin nan ɗawaful ƙudumin sa, ya kuma je yayi sa'ayinsa, to yanzu ba sai ya sake sa'ayi ba. Ya kamata a gane wannan bambancin da mai ifradi da mai kirani. Lokacin da suka yi ɗawaful ƙudumi sun yi sa'ayi, wayannan in suka zo suka yi ɗawaful ifada ba sai sun koma sun sake sa'ayi ba.
Su biyun nan.
Su biyun nan. Amma mai tamattu'i dole sai ya lokacin da ya ɗawafin nan na ifada, ɗawafin hajji ne, dole sai ya koma ya ji ya yi sa'ayi.
Kamar yawancin mu 'yan Najeriya.
Kamar yawanci mu 'yan Najeriya. Kuma tsakani da Allah, dalilai da hujjoji sun nuna cewa aikin hajjin tamattu'i ya ɗara sauran aikin hajji.
Saboda?
Amma a mazhabin Imam Malik, su a wurinsu ifradi ya fi wato tamattu'i. Amma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu minhu walaula anni suqtul hadiya la halaltuha wa ja'altuha umra. Yace ba da law istaqbaltu min amri mastadbartu minhu, ba dan na taho da wannan al'amarin ba, saboda shi Annabi ya sama kirani yayi. Ba dan ya taho da niyyar kirani ba, to da ya juya baya. Ba ya ce ba dan na koro hadaya ta ba. Shi kuma mai kirani yana daga cikin abin da yasa yake yin wahala yanzu. Ya kamata a ce ka koro hadayarka daga hillu ta shigo haramu. To mu yanzu daga nan Najeriya ai kaga ba za mu iya tafiya da raguna ba. Kuma in muka je Madina misali za mu yi harama, ko Jidda misali, ba za mu iya sayan raguna mu taho da su ba. Wannan ya daga cikin dalilan da yasa muka fi yin wannan, kuma kaɗan a cikin mu zaka ga sun yi kirani. To ya ce ba dan na koro hadaya ta ba, to da yanzu da na mayar da wannan ɗawafin nawa da sa'ayi na matsayin umara, da na sanya wannan aikin nawa a matsayin umara. Kuma duk ya sa sahabbansa da suka zo suka yi abin nan, suka yi ɗawafi, suka yi sa'ayi, sai ce su yi aski, tare da cewa a can baya sun yi niyyar mai kirani irin yadda ya yi niyya, amma yanzu ya sa ya canza niyyar ta koma ta zama tamattu'i, don a nuna maka cewa halali ne ka canza daga wata niyya ka dawo yin wata niyya. Kar ka ɗauka cewa na ɗauko niyyar ni ifradi ne ba zan yi ba. A'a, ka ɗauko niyyar yin ifradi, sai ka ga cewa za ka yi wajen kwana 10 kafin a fita abin nan, kafin a fita Mina, za ka ji akwai matsi. Kullum kana tare da ihrami, ko fa a ɗakinka ba za ka rufe kai ba, ko a kan hanya ba za ka rufe kai ba, ko yaushe, duk sanyi duk zafi, kaga akwai haɗari. To kar ka ɗauka cewa ko da bayan ka yi kwana ɗaya a haka kaga akwai tsanani, to je ka yanzu ka yi, in ka yi ɗawafi ka yi sa'ayi, je ka yi aski kawai, ka ce ta koma ta zama umara, shikenan ta koma ta zama umara, dan ana iya canzawa. Ina fata an fahimta. So dan mutum ya samu sauƙi, saboda shi ai ita ibadar mu kul gaba ɗayanta sauƙi ne. Addinin nan ba abin da yake mai tsanani. Nakan ji zafi wani lokaci a matsayina na mai wa'azi, ba wai dan ni malami ba ne ba, idan na ga malami yana tsananta wa'yansu irin abubuwa. Wallahi malam, kusan duk ayyukan nan namu na ibada sai ka ga wani sauƙi daga Allah, saboda Allah ya yi addinin nan ne, ko in ce ya shar'anta mana addinin nan ne don mu iya, ba ya shar'anta ba ne don ya azabtar da mu ba za mu iya. Galibi ko ƙarancin ilimi ko kuma wata irin koyarwa mummuna ta samu mutum, sai ka ga yana tsananta al'amura. To yanzu mu sake komawa. Yanzu shi mai tamattu'i ya yi sake ya yi ɗawafi, ya je ya yi sa'ayi. Akwai 'yan ƙananan abubuwa kaman na faɗi nafila, shan Zamzam, sannan an je kan yin sa'ayi duk an faɗa a baya cewa da irin addu'ar da ake yi da gurin sassarfa, duk wannan kar ka manta da shi. Na sake faɗa ne don na ɗan tunatar. Idan mai kirani ne ko dama ya yi sa'ayinsa, ba zai sake ba. Idan mai ifradi ne, shi ma ba zai sake ba. To yanzu wannan rana ana kiranta yawmul hajjil akbar, ita ce ranar hajji mafi girma.
10 ga wata.
Ran 10 ga wata, saboda ana yin ayyuka manya-manya guda huɗu ko biyar. Na farko ana yin jifa, na biyu ana yin yanka, na uku ana ɗawaful ifada, na huɗu ana yin aski. Wa'annan ayyuka manya-manya kowanne babban aiki ne daga cikin ayyukan hajji. Ga sa'ayi ga wanda bai yi sa'ayin ba. Abin da yasa ba a faɗansa shi galibi, saboda ai yawancin masu ibadar Ifradi da abin nan da kirani, su already sun riga sun yi, amma mai yin tamattu'i shi yana ciki, kaga shi nasa biyar ne. To waɗannan manya-manyan ayyuka guda biyar su ne suke sawa aka ce wannan ranar ita ce ranar hajji mafi girma saboda yawan ayyukan. To idan mutum ya yi wannan sa'ayi ya gama, shi kenan, abin da ya rage masa saura aski, sai ya je ya yi aski. Amma fa a can iya da dama guda uku. Tun da ya yi jifa, yana yin jifa, abin da ya kamata ya yi shine yanka hadaya. Yana yanka hadaya daga yin wannan jifan na Jamratul Aqaba, abin da yake kansa shine yankan hadaya, sannan sai ya yi aski, sannan sai ya zo ya yi dawafi. Ban faɗe shi ba saboda in jera aikin, in dawo kuma in faɗa a nan don zai fi sauƙi. Baki ɗayansu a nan ake yin su a Mina, a yi jifa, a yi yanka, duk a Mina ake yi, a yi aski, duk a Mina ake yi, sai a taho Makka kuma sai a yi ɗawafi. To wani tambihi shine, saboda yawan ayyukan wannan rana da girman ayyukan wannan rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa tambayoyi a Mina. Bayan da ya jifa, ya yi kuɗuba, ya juyo ya yi wa mutane jawabi. To a wannan jawabin sai ake ta yi masa tambayoyi. Sai wani ya ce, "Ya Rasulallah, ban sani ba kafin in yi jifa sai ne aski." Sai ya ce, "Je ka yi jifa, fala haraja." Sai wani ya ce, "Ya Rasulallah, na yi aski kafin na yi yanka." Sai ya ce, "Je ka yi aski, fala haraja." Sai wani ya ce, "Na yi ɗawafi kafin na yi kaza." Sai ya ce, "Je ka yi, fala haraja." Don haka duk wa'annan ayyukan, idan ka zo za ka yi jifa ka ga da wahala, cunkoso ya yi yawa, wuce Maka ka je ka yi ɗawafi. In ka ga shi ma wannan ɗawafin cunkoson ya yi yawa, je ka gurin wanzami ka yi aski, nan kan ai da sauƙi. In ka ga wannan ne ba zai yi ba, je ka yi yanka. Duk wanda ka fara, ba wai sharaɗi dole sai jifan za ka fara ba. Duk abin da zai yiwu, ko jifa ne zai yiwu, ko aski ne zai fara yiwuwa, ko yanka ne zai fara yiwuwa. To shi ma yanka yanzu ai ana samun sauƙi. Galibin mutane da suke yi daga bankuna, wannan ya sa tun daga nan ka yi hadayarka, ka riga ka bayar. To kuma a ƙa'ida ranar yanka wannan gab za a yanke muku. Wani alhaji i daina jin wai ya biya kuɗi a banki ba za a yi masa ba. Astaghfirullah. An wato aiki ne da ɗalibai suna nan, ‘yan uwanku Hausawa, ba ku kuka ɗauke su aiki ba, ba hukumomin alhazanku ne suka ɗauke su aiki ba, hukumomin Saudi Arabia dan su wakilce ku. Suna nan adadin ragon, har ma sai an sanar da ku cewa banki kaza akwai mutum dubu kaza. Eh, banki kaza akwai mutum dubu kaza. Mu abin da ɗalibai muke yi shine in an koro abin nan tumakin, ragunan ga su nan, aikin ka shine ka tsince wannan, ka ce wannan bata kai, tunda ai ka karanta a doka cewa ga ragon da za a yanka. Wallahi ragon da za a yanka maka ma sai wanda ya cika ka'ida. Sai ka ware duk wanda ka ware ka nuna a dokar aikin, ko musu ba a yi da kai a ce wannan fa shekararsa kaza ko ya ce kaza, kawai canzawa za a yi. Da ka ja wannan sai su kauce da shi, sai a turo wani a madadinsa. Da ka nuna wancan shi ma sai a kawar da shi, sai a turo wani a madadinsa. Saboda haka haka aikin ka za ka yi, ka yi ni kana wannan aikin, sai dai dan break da za ka yi na abinci da kaza, tun da ba kai kai kaɗai ba ne, wani ya zo yana yi, kai kuma kana dan hutawa. In an jima ka dawo, shi kuma ya dan huta. Haka ake yi sai an yanka wa kowa. Kuma abin sha'awa shine in aka yi yankan a yanzu, ana sanar da bankuna cewa in an yanka nama na a kawo shi Najeriya. Kaga wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne, malam. Da can kawai ana tura shi ƙasashen musulmi ne waɗanda suke mabukata. Yanzu ko musulmi, tun da an fahimci cewa duk ƙasashen musulmin suna da buƙata, kai za ka faɗi cewa ma ga inda kake so a kai. Akwai kuma wanda ake yi, su kuma za su ce, za ka ce kana so a ciki mun yanka guda 100, to muna son a soyo mana 10 a kawo mana. Su duk har yau sun ɗauki wa'annan ma'aikatan, sai a soyo muku wa'annan, sai a kawo muku hukumar alhazanku. Amma sai dai su hukumar alhazai. Ko mu yanzu bana a Kano duk mun ci wannan. An alhazanmu da suka yanka masu ɗimbin yawa, mun nemi a soyo wa'yansu wani adadi a kawo mu ci.
Kuma an kawo mana mun ci. Da haka kun ga yanzu wannan biya a bankin nan ya fi zama alheri, ya fi sauƙi. Abinda alhazai suke yake damun su shine cewa akwai tsada. Tsadar ba abin lura ba ce. Wanda yake son Allah ya karɓi aikinsa, ya yafe masa zunubinsa, ai ba ya buƙatar ya ce dama dan me ka tara kuɗin? Ka tara kuɗin ne dan kai wannan. Da haka menene batun tsada?
Kokari kai mai kyau.
Kai ƙoƙari kai mai kyau. To wani abu na cin nasara shine yanzu bankunan Najeriya sun so mu shiga, duk da abin bai gama tsaruwa sosai ba. Kamar wannan shekarar Jaiz Bank sun karɓi naira 85,000 ko 95, ina ji zaton 95 ne ko 94 haka dai. To in har an soma biya daga Najeriya, wallahi ya fi kowanne sauƙi, saboda ba ma ka da matsala, ba kama san kayi ba, ka je Jaiz Bank sun baka risiti, ka biya lami lafiya. Kuma da an je can akwai kulawa. Amma dai ina jan hankalin hukumomin alhazai na Najeriya, musamman NAHCON, in har sun yi yarjejeniya da su da Taj Bank misali, da Jaiz Bank misali, za su karɓi kuɗin alhazai na yanka, su yi wa Allah, su ɗauki ma'aikaci su kutum da guda. Kuma in za ta yi zama cewa malami ne wanda ya san addini, wanda zai je can yana da arabiyar da za a je gurin a yi aikin nan tare da shi, cewa lalle an yanka wa alhazai wayannan layya. Saboda ina jin tsoron ɗan Najeriya, wallahi ba na zargin Jaiz Bank ko wani abin nan, kawai ni ɗan Najeriya ne, na san yanda Najeriya take. Ɗan Najeriya baya jin tsoron Allah a galibin aiki, in dai da kuɗi ya yadda zalunci, shi yana ganin an je wajen Allah kawai tasha. Abin da yasa na faɗi wannan, akwai kamfaninnika da suke yankawa, wa'yansu daga cikin 'yan uwana ɗaliban ilimi sai su yi receipt irin wannan, su zo su raba wa alhazai su biya su kuɗi, amma wallahi ba za su je su yi yankan ba.
Ɗalibai.
Tukari na yi, ɗalibai na yi. Allah ya maɗaukin sarki yasa aka toshe wannan ƙofar. To ka gaya min, idan aka ce yanzu daga nan Najeriya ne kawai wani banka yana zaune, aka sa shi wani ofisa, yana ganin a talauce yake, sai ga kuɗi kuma za a kai shi Saudi Arabia a je a sayi rago a can. Saboda haka dan me zai yadda da adiyan da zai yi kuɗin fa ma ƙaramin yawa ne da su ba. Za ka gansu miliyoyi ne masu ɗimbin yawa, sai ya ƙoƙarin a shatile. Ba na ce ana yi ba ne ba, kada wanda yake sauraro na ya fahimci cewa na yi zargi. Ni ina magana ne kamar ɗan Najeriya, ɗan Najeriya haka muke.
Shawara ce.
Shawara ce kuma na su ɗauki malami wanda ya san irin wannan harkokin, tunda akwai malamai da suke jami'ar Islamiyya waɗanda NAHCON suke ɗauka aiki, su ɗauke su, su nuna musu ga abin da suke so a yi saboda sauke nauyin alhazan Najeriya. Ku je ku sa ido, ku tabbatar da adadin da bankunanmu na Najeriya suka karɓa an yanka. Shikenan, ni shawara ta.
Akramakallah. Ga shi kamar lokacin da aka ɗan ɗeban mashirin ya cin mana, ga kuma kamar zan ce mun kammala aikin hajji yau.
Na'am.
Haka ne?
A ai ba mu yi aski ba.
Ba yi aski ba.
Eh.
To kana ga mu yi aski ko kuma mu bari sai mun dawo?
Ina ganin mu bari mu dawo sai mu ɗora aski kamar tunatarwa ce, ko kuma mu yi shi. Gaskiya tun da shi ba yawa ne da shi ba. Aski ai sanannen abu ne. Ga salon nan a ko'ina a cikin gari, ba sai lalle sai a nan Ka'aba za ka yi ba, ba sai a Arfa ba, ba sai a Mina ba, duk inda ka samu wanzami. Wani lokaci in ka koma Mina irin farko, wanzaman da suka tafi daga nan suna tafiya da zabirarsu, kuma ana barin su. Da yake yanzu ita aska yanzu an koma ba irin ta da ba, reza ce ake ballawa sai a sa a cikin wani ɗan rami gurin da askar take kawai a yi. So ita askar zabira ita ce wadda kawai za a ce watakila in sun gani za su abin nan, amma jakar da komai da komai komai ana zuwa da shi, zaka je kai aski. In an yi aski an cire ihrami kenan, an yi tahalluli, wato daga wannan ranar an koma halal, an gama aikin haji. In mun zo a zama na gaba, akwai wasu muhimman abubuwa guda uku a nan kansu za mu tashi in Allah ya yarda.
Kuma tarihe-tarihen waɗannan guraren ibadatin da aka yi magana.
Yawa, sai kuma tarihin guraren ibada. Na so in ambaci me wato abin nan kusakuran da ake na hajji da hukunce-hukuncen da suke kan wa'annan kusakuran. Misali, akwai aikin da ake yin fidiya, akwai wanda ba a yi.
Ai yana daga cikin shirin dama akar makalla, dole in Allah ya dai ka samu lokaci za a taimaka mana ni da masu kallo domin mu ji waɗannan kurakuran da ake aikatawa da kuma menene kafarar su.
Yawwa, jazakumullahu khair. Ni ma ina godiya.
Mai kallo da sauraro, dole yanzu kan mu tsaya a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗebo shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi babban malam wanda yake samun wannan dama ke wannan bayanai cikakku da yardar Allah, muna masa godiya ƙwarai da gaske, wato Dr. Muhammad Sani Ashir, babban limamin masallacin Ƙofar Nasarawa na Juma'a a birnin Kano, tarayyar Najeriya. Abubakar Jau, babban editan mu, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.